Da ni da ku yanzu a cikin wannan zama da muka yi, in akwai tsaya daga cikin matsalar da muka samu a rayuwa shine shaye-shaye. Shaye-shaye, shaye-shaye nan idan mun duba, ba fa kawai maza, da mun san maza ne in an ce shaye-shaye, ba wanda yake tunanin ya mace a maganar shaye-shaye. Ba wanda yake tunanin ya mace a maganar shaye-shaye. Abin da ake tunawa shine ɗa namiji. Yanzu ina gaya muku ƙalubalen da aka samu shine, wallahi alƙaluma suna nema su nuna cewa mata sun fi maza shaye-shaye yanzu. A ce mace uwa da za ta ɗauki ciki ta haifi 'ya'ya, mace mai kunya, mace mai kima, mace mai daraja, macen da za ta zo al'umma ta yi alfahari da shi. Yanzu an wayi gari matan ma ba yara ba, har matan aure su suke shaye-shaye yanzu. To idan za a ce irin wannan da za a ce mutum yana da cikakken lafiya da ƙwaƙwalwa, an ce abu kuma ya samu kwakwalwansa ya tozarta shi, ya tozarta ki, ya tozarta danginki, ya tozarta iyayenki. Wannan shine matsala. Kun ga idan mace da ɗa namiji suka samu haka, to babu nagarta. Haka ne, babu nagarta. Cikin nagarta da yake samun matsala, akwai masu neman ilimi da sana'a da dogaro da kansu. Ilimi da sana'a da dogaro da kai. Dukkan ku da kuke cikin camp ɗin, dan Allah me ya kawo ku nan? Me silan zuwan ku nan? Ban ji ba. Ban ji ba. Ban ji ba. Kun tabbatar da cewa silan zuwan ku camp ɗin nan ilimi ne? Me yasa kuka zo camp ɗin? Saboda ku ne manyan gobe. Saboda ku ne ƙashin bayan gobe. Duk wata masifa da ake faɗa yanzu, ake cewa a ce shugaban ƙasa, a ce shugaban party, a ce sanata, a ce gwamna, a ce wai, duk wannan da ake faɗa, ku ne manyan goben. Wane tunani kuka yi akan cewa ku za ku zama kaɗan ɗin da muke ciki daga ai yanzu a camp ɗin nan ba ku kaɗai ba ne musulmai a camp ɗin nan. Amma muna alfahari da ɗan kaɗan da muka samu daga cikinku, wayanda kuke nema ku zama ƙashin bayan al'umma nagartacciya. Wanda mu kamar yadda kuka sani muka zauna nan, dukkan mu za mu so gobe a ce, a'a, wacce za ta yi aure muna nan, za ka yi aure muna nan, a ce wannan shine wata rana muka je camp aka yi kaza kaza, a'a, ɗan kirki ne, ko kuma za ku ji nutsuwa a ranku. Dukkanku iyayenku sun turo ku ne ku je ku yi karatu ba don komai ba, saboda ku taimaka wa al'umma, ko a raye ko a mace, su zamanto suna alfahari da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai aure a hayayyafa, zai yi alfahari da abin da aka haifa a ranar gobe kiyama. Wanne zai alfahari da su? Ƴan iska, ƴan ƙwaya, ƴan caca, mazinata, barayi, da su zai alfahari? To ashe ko idan mutum musulmin kirki ne, kana so ka zama nagartacce ko nagartacciya, dole sai dukkan mu mun koma mun yi tunani. Yanzu muna da wani logo na 'yan Najeriya wanda duk da kowa ya sani, gaskiya, amana irin na 'yan Najeriya, wallahi da ƙyar ake samun sa. Gaskiya da amana irin na 'yan Najeriya da ƙyar ake samun sa. Amma yau mun waye gari in kana neman lalatacce, in aka samu ɗan Najeriya iyaka ne. Ashe ba za mu iya gyarawa ba? In ana maganar mahaddata Alkur'ani na gasken gaske, an yadda cewa a Najeriya mu muke haifan mahaddata na gaske. Me yasa ɗabi'unmu zai zama ilimi daban, ya zama kuma babu addini? In iliminmu akwai addini a ciki, in dai iliminmu akwai addini a ciki, to tabbas za mu zamanto nagartattu wanda za a alfahari da mu a duniya. Muna gane wannan? Sannan sai su ne sana'ar. Yanzu in za a yi sana'ar, dole mutum ya sa tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Karatu dole a sa sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsoron Allah a ciki. Yau mun waye gari 'yan matan da muke da su, irin 'yan matan da muke da su, ki kira hijabi ga kowa. Nan muke zuwa hostels a camp, a hostels. Idan muka je hostels a universities, me muke gani? Haka kuke dawowa ku zo ku zauna, mace a ganta haihuwar uwarta tana wanka tsirara. Ta yi wanka tsirara, tana tafiya tsirara, babu tsoron Allah. Ba ta tunanin abin da za ta haifa gobe, ba ta tunanin iyayenta da suka sha wahala. Wallahi wata 'yar iyayenta sun ba ta kuɗin makaranta, ta fito, abincin da za su ci wallahi babu shi. Abincin da za su ci su kai cikinsu, wallahi babu abincin da za su ci su kai cikinsu. Amma haka aka yi karo-karo saboda zama cikin matan da ake cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person, saboda ta zama wanda za a yi alfahari da ita. Amma yau kun zo, ku irin naku neman ilimin kenan ka fito. In neman ilimi ne zaka fito sai kin tsirara, sai kin gaya wa duniya cewa ke fitsararriya ce tukuna kafin a san cewa ke wata ce. Mu duba mu gani. Lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, Fita yi da daddare yana ran gadi, fita yi da daddare yana ran gadi. Ya zo wani ɗakin, ya zo wani gida, sai ya ji matar tana cewa ‘yarta ta je ta ɗebi ruwa ta zuba a nono ta yi gishu, ta zuba a nono ta yi gishu. ‘Yar ta ce mata, ta ce, "Mama, Sayidina Umar ya hana wannan." Ta ce, "Wani irin Sayidina Umar ya hana wannan? Idan Sayidina Umar ya hana wannan, ai baya nan." Sai ta ce masa, "Idan Sayidina Umar baya nan, Ubangijin Sayidina Umar yana nan." Kun taba tunanin wannan? Ke kina ganin saboda iyayenki ba sa ganin ki, iyayenka ba sa ganin ka, shikenan kuɗin da aka tara aka baka sai ka zo kai ta ƙarya da shi a campus? Kuɗin da aka tara aka baka, ka zo kana ka je kai satan kuɗin mutane ka kawo, ka zo ka ce don ka nema wacce? Yau cikin abin da ya ɓata mana al'umma, ya sa muka zama ba masu nagarta ba, menene? Cin haram. Cin haram yana da cin abin da ya ɓata mana al'umma da muke ganin sa babu komai. Wallahi duk wanda ya ci haram, duk wanda aka goya shi da haram, wallahi masifa ce, sakamakon sa jahannama ce. Saboda jinin da fata da ɓargon da ƙarshen duk sun zama gurɓatacce. Wata rana Sayyidina Abubakar ya taɓa zuwa lokacin yana Amirul Muminin, yana zaune wata rana yana da bawa da ya yanta. Bawan nan shi yake fita ya je ya nema masa abinci ya kawo masa. Ko da yaushe zai fita ya je ya nemo abinci ya kawo masa. Yana fita ya je ya nemo. Ranan duk lokacin da ya kawo masa abinci zai tambaye shi wannan abincin da ya kawo masa a ina ya samo, sai ya masa bayani saboda ya san ingantaccen abincin da halaccin abincin kafin ya ci ya kai cikinsa. A ranan sai ya ce masa yau na ya kawo mishi abinci sai ya ci. Yana cinye abinci sai ya ce, "Yau Amirul Muminin, na kawo maka abinci ka ci, baka tambaye ni a ina na samo su ba." Sai ya ce, "Gaskiya kan na yi kuskure. Ina ne ka samo abinci?" Sai ce da lokacin ya yi bokanci ma wasu. Da ya musu bokanci, aikin ya ci amma ba su biya shi ba. Shine sai yanzu suka biya shi da kuɗin bokancin ya ɗauka ya siya wannan abincin da ya kawo mishi ya ci. Sai na Umar da ya sa yatsansa a baki ya dinga kwakulo amai, yana ta amai sai da idonsa ya zama jajazur. Sabai suka ce masa, "Ya Amirul Muminin, ai wannan ya riga ya fita." Shi wallahi idan ƙarshen zai fito ya zama ƙarshen ransa, gwara ya cire haram daga cikinsa da ya ci haram ya tafi lahira da shi. Yanzu 'ya'yanmu wanne ne muke yi a nan? Yau an zo an ce ga kunan gwanin sha'awa da hulan ku maza da nutsuwar ku, duk wanda ya gan ku da ikon Allah nutsatsu. A zaton da muke muku na alkhairi. Wayannan duk wanda aka su mata ne, matan aure na mutunci, wanda in aka ce Malama Juwairiya nemo mana matan aure, zaka nuna ɗaya a nan. Amma Allah ya sa kar in yi kuskure. Allah Ubangiji ya sa kan yi kuskure. Muna gane wannan?